Baka isa ka kashe ni ba.
Wayo!
Kamarudi ne fa kwana 2 ba kanta. Ƙarya ne fa. Kwana 2 nan hanyar Suleja na ga an buɗe wajen irin wasan nan da muke zuwa mu kori mutane mu cika buhu da waya.
Wajen event center mu je.
Eh.
Allah biyar biyar suke liƙa, ni na daina yana.
Ai mai gida, ba irin event sannan da ka saba gani bane ba. Wayannan da akwai gogi, amma da matsalar yake wajen akwai tsaro. Wallahi ba za mu iya cika komai ba.
Bayan dai mai gida da marudi yana nan, duk wani tsaro sunansa sori.
Kai.
To wallahi suna da tarin ma'aikata, mai gida, ba za mu iya shiga ba.
Wallahi ta tsaron su sai mun cika buhu.
Mu ba ma'aikata.
Mu ma gaya mana aiki agogo.
Za mu tafi kai.
Wallahi sai mun je sun mu zuba. Lafiya da marudu.
Kai. Nan gurin shigarsa sai da hikima.
Babu gashi nan sai mun ci waya.
Sai ya cika wallahi. A jini na bakka ne aiki.
Ba a shiga nan sai da pass.
Ya mu da bikin 'yan uwanmu da wanda zai raina mana hankali ne.
Da pass ake shiga nan.
Ka bikin yabba ba abokin mace.
Oga, wannan buhun ma na mene ne?
Wannan buhun na zuba ta ƙauye ne da kuma robobi abubuwa yara yan bambam.
Da pass ne kawai ake shiga wurin nan.
Kai.
In ba pass za ku je hukuma.
A ga na ga cewa ba ka fahimta, kallana. Ina shi. Wallahi.
Samu zuwa mu ɗebo karnuka.
Kai, cika shi, cika shi. Akwai ƙura ba.
Ya aka yi ne, mai gida?
Ma'aikata ne dodo dodo a ciki wallahi tallahi. Ciki gurin akwai tsaro, ba zai shigo ba.